Ƙasar Turkiyya, wato ƙasar Turkey, tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke da tasiri a siyasa da diflomasiyar Gabas ta Tsakiya, kai har ma duniya baki ɗaya. Matsayinta na ƙasa da ke tsakanin nahiyar Turai da nahiyar Asia ya ba wa Turkiyya damar zama wata gada ko wata mashiga tsakanin yammacin duniya da gabashin duniya, inda wannan ya ba ta damar taka muhimmiyar rawa wajen al'amurorin da suka shafi nahiyar Turai da kuma nahiyar Asia, musamman yankin Gabas ta Tsakiya. Ita ƙasar Turkiyya na ƙoƙarin zama ƙasa mai tasiri wajen sasanta rikice-rikice. Tabbas ta yi ƙaurin suna a wannan ɓangare, kuma tana da ƙoƙarin tsara makomar tsaron yankin Gabas ta Tsakiya da ƙoƙarin kira ga ƙasashe domin zaman lafiya. Ƙasar Turkiyya tana wato acting ko tana playing role, kamar da Bature ya faɗa, tana wato aiki a matsayin mai sasantawa. A mafi yawancin lokuta ƙasar Turkiyya ba ta fiye samun saɓani da ƙasashe ba. A'a, maimakon saɓani ba, duk inda ake rikici zaka ga Turkiyya takan sa baki kuma ta yi kira a kan wato a zauna lafiya. To amma bari mu dubi muradun ƙasar Turkiyya, wato interest ɗinta da kuma foreign policy, wato yadda take gudanar da alaƙoƙinta da wasu ƙasashe. Idan muka duba da wannan, za mu ga Turkiyya na bin manufofi masu yawa waɗanda suka haɗa da kare tsaron ƙasarta, hana ƙungiyoyi da take kallon barazana ne gare ta su samu ƙarfi kan iyakarta, haka kuma faɗaɗa tasirinta a siyasar yankin Gabas ta Tsakiya da kuma tabbatar da kanta a matsayin babbar ƙasa mai cin gashin kanta. Idan muka dubi rikicin Siriya, ya kasance babban misali inda ƙasar Turkiyya ta shiga ƙasar don daƙile ƙungiyoyin Kurɗawa da take ganin suna barazana ga tsaron ƙasarta, musamman ta ɓangaren da ƙasar Siriyan ta yi iyaka da ƙasar Turkiyya. Kuma ta yi amfani da wannan tare da hana kwararar 'yan gudun hijira wanda take ganin matsala ne ga cikin ƙasarta. Haka kuma Turkiyya na ƙoƙarin kare muradunta na tattalin arziki, musamman a fannin makamashi, kasuwanci da hanyoyin sufuri a Gabas ta Tsakiya da yankin Bahar Rum, wato Mediterranean Sea. Ƙarfin sojin Turkiyya kuma, idan muka duba za mu ga duk a ƙoƙarinta na kare muradanta, za mu ga cewar sojinta na daga cikin manyan ginshiƙan manufofinta, musamman da take bi a ƙasashen waje. Turkiyya na da ɗaya daga cikin manyan, wato sojojin Turkiyya suna ɗaya daga cikin manya-manyan rundunonin soji a duniya baki ɗaya, kuma suna da ko kuma suna cikin sojin da suke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO na ƙungiyar Turawa, ƙasashen Turai da Amurka. Don haka a shekarun baya Amurka ta yi, wato Turkiyya ta yi gagarumin ci gaba wajen bunƙasa masana'antar ƙera makamai ta cikin gida, musamman inda ta dinga samar da jiragen yaƙi marasa matuƙa, drones, irin su Bayraktar TB2, waɗanda suka ƙara wa Turkiyya ƙarfi da 'yancin dogaro da kanta. Don haka wannan ƙarfin soja ya ba ta damar shiga kai tsaye cikin rikice-rikice na yankin Gabas ta Tsakiya tare da kare muradunta ba tare da dogaro kacokan da ƙasashen waje ba. Dangantakar Turkiyya kuma da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, idan muka duba ga wannan, za mu ga ta kasance mai sarƙaƙiya. Wani lokacin tana canzawa bisa yanayin siyasa da muradun ita Turkiyyan. A wani lokaci ta samu kyakkyawar alaƙa da ƙasashe irin su Qatar, inda take da sansanin soja ma, da kuma ƙoƙarin haɗin kai na tsaro tsakaninta da Qatar. A lokaci guda kuma ta sha samun saɓani da ƙasashe irin su Masar, Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma uwa uba ma ƙasar Yahudawan Isra'ila, musamman kan batutuwan da suka shafi a wato rigingimu na wato yadda ake kashe Falasɗinawa, domin ita Turkiya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke nuna damuwa akan yadda Isra'ila take kashe Falasɗinawa. Don haka ne ma za ka ga alaƙar wato Turkiya da Isra'ila ba ta da kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai a shekarun baya Turkiya ta fara gyara wasu alaƙoƙi da wasu ƙasashen, musamman ta hanyar diflomasiya, ta ƙoƙarin rage saɓani don bunƙasa kasuwanci da kwanciyar hankali a yankin Gabas Tsakiya, musamman wato alaƙarta da ƙasashe irin su Masar da ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To kuma idan muka duba alaƙar wato Turkiya da babbar 'yar kutse, wato Amurka, wadda ta yi kutse ta yi kaka gida a yankin Gabas ta Tsakiya, za mu ga cewar akwai haɗin kai wani lokaci da rikici a wani lokacin tsakanin Amurka da Turkiya, domin ita Amurka.
Tana yin abin da ta ga dama. Ita kuma Turkiya a wani lokaci takan so Amurka ta bi ƙa'ida da doka. To sukan samu saɓani a nan, duk da kasancewarsu mambobi a ƙungiyar tsaro ta NATO. Amma Turkiya ta daɗe tana zama muhimmiyar abokiyar hulɗa ga Amurka harkokin tsaro. Ita Turkiya ta taka rawa ayyukan NATO wato a yankin Afghanistan da sauran wurare. Sai dai dangantakarta ta samu tangarɗa a 'yan shekarun nan sakamakon saɓani kan batutuwan Siriya, goyon bayan Amurka ga ƙungiyoyin Kurɗawa da kuma sayan tsarin kariya na makaman S-400 daga Rasha da Turkiya ta yi. Amurka ta yi wa Turkiya kutse, ta yi mata tilas akan wasu abubuwa. Wannan yasa Turkiya ta ja baya da Amurka, har ma aka ga sun dinga yin musayan kalamu da kuma nuna alaƙa taɓarɓarewa alaƙa tsakaninsu, domin ita Turkiya ƙasa ce mai neman zaman lafiya, amma kuma ƙasa ce wadda ba ta yarda da latsi kuma ba ta yarda da zara ido. Ita kuma Amurka aikinta kenan latsi da zara ido. Don haka wannan ya haifar da takaddama da takunkumi daga Amurka, kuma hakan yana nuna cewa alaƙar ba ta da sauƙi, duk da cewa har yanzu ɓangarorin na Turkiya da na Amurka na buƙatar juna a fannoni da dama, amma da 'yan shekarun nan alaƙar su ba ta da wani ƙarfi sosai, gaskiyar magana. Don haka dai a taƙaice, Turkiya ta zama ƙasa mai ƙarfi da tasiri a Gabas ta Tsakiya ta hanyar siyasa, diplomasiya da soja. Tana bin muradunta na tsaro da tasiri, tana gina alaƙa, wato alaƙa mai kyau da wasu ƙasashe yayin da take fuskantar saɓani da wasu. Haka kuma dangantakarta da Amurka na nuna yadda Turkiyan ke ƙoƙarin daidaita kasancewarta a matsayin abokiyar wato yammacin Turai da Amurkan da kuma ƙasa mai cin gashin kanta wadda ke bin manufofinta, musamman a siyasar duniya. Wato ita Turkiya harkokinta a tsaka-tsaki suke, kamar yadda gurbinta wato a fannin taswirar duniya ya nuna cewa tana tsakiya. To mostly a abubuwa da yawa ita Turkiya takan tsaya tsaka-tsaki, ba ta fiye rigima ba ko ba ta fiya ƙin yin rigima ba. Haka kuma ba ta son latsi, takan son komai za a yi shi a bi shi ta fahimtar juna da kuma tsari, amma ba tare da an latsa ta ko an tilasta ta akan abubuwa ba. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan wato matsayi da kuma irin rawar da ƙasar Turkiya take takawa a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma siyasar duniya ma baki ɗaya.